Allah, duk wanda ya taɓa janibin manzon Allah, Allah ka kore shi a hadarar Annabi Muhammadu. Dan matsayin Annabi Muhammad, ka tsaya ka saurara. Za mu ba da wurdi wanda Allah zai ƙasƙantar da su nan kusa ba da daɗewa ba. Ina jin ciwo, ina jin ɗaci, zuciyata tana min zafi. An taɓa iyayen manzon Allah, iyayen da babu kamar su. Allah, duk wanda ya taɓa janibin manzon Allah, Allah ka kore shi a hadarar Annabi Muhammadu. Allah ka musu kallo, kallo na maƙiya a halil baiti Rasulullahi. Allah ka tozarta su, Allah ka yanke bayansu, Allah ka hana musu jin daɗin duniya da lahira. Allah ka rura wutar masifa daga su har danginsu a tare da su. Allah ka mai da su halitta abin ƙi, abin gudu. Don matsayin Annabi Muhammad, ka tsaya ka saurara. Za mu ba da wurdi wanda Allah zai ƙasƙantar da su nan kusa ba da daɗewa ba. Mu yi zagi, mu yi kuka, mu fito mu yi bore ga duk wanda ya taɓa mana janibin manzon Allah. Ga wuridin kamar haka, ƙafa 66 ake yi, za ka yi shi duk bayan sallar farilla. Kai ko sau ɗaya ka yi, ka ba da gudunmawa a taɓa martabar gidan Annabi da aka yi. Za ka iya ɗaukan adadin 66, za ka iya ɗaukan adadin 92, za kuma ka iya ɗaukan adadin 60 daidai, kuma za ka iya ɗaukan adadin wanda yake shine adadin Allahu Muhammadu 158, a jashi ga matsiyata maƙiya Annabi. Shine adadin kamar haka: Ya mumitu, ya muntaƙimu, alaina gir, ya mumitu, ya muntaƙimu, alaina gir, ya mumitu, ya muntaƙimu, alaina gir. Allah ka ɗora musu wutar masifa da bala'i, kuma Allah ka tusa soyayyar Annabi Muhammad ga duk wanda ya share ɗin wannan bidiyo ga al'ummar manzon Allah. Ban ɗauke wa duk wani masoyin manzon Allah ba wannan wuridin.